Launa sha'u, Allah ce inda mun ga dama, laja'alnahu hutaman, sai mu mai da duk abin da kuka shuka ya zama lalatacce karmami. Duk abin da ya tsiro ba zai ba da ɗa ba, ba zai ba da amfani ba, in yayi ganye sai ya bushe ya lalace. Fazaltum tafakkahun, Allah ce sai dai ku zauna kuna mamaki, kuna lissafin abin da kuka kashe. To idan Allah ya ƙi tsirarwan, akwai wani minista da za a sa wadda shi zai sa amfanin ya tsiro? Eh, to duk irin waɗannan ayoyi, doctor, akwai wadda wallahi ko magana ake yi abi Allah ya ransa ya ɓaci, baya so irin wannan magana, a sai an bi Allah abubuwa, shi haushe yake ji. Eh, shi kawai duniya. To duniyar kuma in dai a Najeriya ne, me kamora a duniya? Saboda Allah, in dai duniya kake so ka buga kuma a Najeriya kake, wace duniya ka buga? Ka faɗi inda yanzu za mu tashi a karatun nan ka sa mai a motarka ka tinkari wata jiha daga wata jiha hankalinka a kwance, ina ne? Babu. Ina ne? To a haka ba su so a yi maganan a abi Allah, a kaza kaza kaza, irin wannan a ransa ba yi so, ba yi so. Allah kuma gwanda ka sake jiki kawai ka bi shi. Wallahi malam, ka sake jiki ka bi Allah shine zaman ka lafiya. Wato dalilin da ya sa wa'azi na Alƙur'ani da sunna ya fi rinjaye akan maganar lahira, saboda can ne ake rayuwa na har abada. Nan sama-sama ne, nan sama-sama ne. Kamar yaro ne, idan aka tashi aka sa shi a makaranta, doctor, sai kaga an yi engaging yaron. In an je a yi lesson, a yi kaza, a yi kaza. Ai rayuwar duniyan ba yawo anguwa ne rayuwar duniyan ba. To wannan ilimi da zai je ya nemo, an yadda shi zai taimake shi a rayuwa, sai ka samu duk lokacinsa an mamaye. In ya je ya yi karatu, an tashi a sake zama a yi lesson, wani ma a biyo shi gida ya yi lesson, in ya dawo ya tafi islamiyya ya je. Kun fahimci magana? Inda za a bar shi ya ta yawo a gari, ai bata lokacinsa zai yi. To saboda duniyar shekara 60 ne zuwa 70, haka Annabi ya ce, a amaru ummati ma baina 60 ila 70. Annabi ya ce shekarun da Allah ya ɗiba ma al'ummata daga shekara 60 ne zuwa 70. Wa aqalluhum man yajuzu zalik. Annabi ya ce mafi kaɗan ne suke ƙetare haka. Inda za a rufe ƙofar masallacin nan a ɗauki sunayenmu kowa da adireshinsa a ajiye, kaɗan ne da su haura shekara 70, ‘yan kaɗan ne. Duk sauran a wannan shekarun da su mutu. Kuma ka kalli rayuwarka da kyau, kai a ce ɗiba makanka, ƙara makanka, kana ganin shekara nawa da ka ƙara? Kai ƙara makanka tsakaninka da Allah, kai kana ganin nawa da ka ƙara? Ka ƙara makanka da kanka. So a wannan shekaru kuma baka tsaya kayi addini ba, a wannan shekaru baka tsaya kayi abin da ya dace ba, ai ka zalunci kanka, ai ka zalunci kanka, ai ka zalunci kanka. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce to ɓangaren abinci ma, Allah ya ce ni nake baku abinci. Kullukum ja'i'un illa man at'amtuhu fastat'imuni ut'imkum. Allah ya ce duka ba ku da abinci, manyan wata ne, ba inda za ku sa kanku ku nemi abinci. Allah ya ce sai na ciyar da ku. Allah ya ce ku nemi ciyarwa ta in ciyar da ku. To irin wannan jan hankali, Allah wurare da yawa a ƙur'ani sai ya ja hankalinku, sai ya ce ku kalli abu kaza ku ban labari. Yanzu wannan abun idan na riƙe shi wa zai baku? Sai ka zauna ka yi tunani, waye zai bayar? Kuma tsakaninka da Allah ka kalli waye zai bayar, banda Allah ba wadda zai ba da wannan abu, ba wadda zai ba da wannan abu. To shine Allah ya ce falyanzuril insanu mimma khuliqa, dan adam yayi nazari, yayi dubi zuwa ga abin da aka halicce shi. A wata sura kuma ya ce falyanzuril insanu ila ta'ami.
فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم.
To nan ma da Allah ya ja hankalin bayi su yi dubi zuwa ga abincin da suke ci, sai ya ba da labari daki-daki tun daga saukar ruwan sama har yadda abincin yake fitowa, har kuma yadda yake zama rayuwarsu da dabbobinsu. Duk kuma abin da Allah ya ambata ya ja hankalinka ka yi nazarin nan, za ka ga tun daga farkonsa har ƙarshensa ba hannun wani a ciki in ba Allah ba. Kaga Allah ya ma komai, Allah ya ma komai. To dukkan irin waɗannan ayoyi, ‘yan uwa masu albarka, Allah na jan hankalin bayinsa ne ya yi musu wa'azi, ya nuna musu shine ubangijinsu, shine abin bautarsu, shine Allahnsu, su kaɗaita shi da bauta, domin akwai abin da ya musu tanadi a lahira sama da wannan tanadi da yanzu muke ambatawa da aka musu a rayuwar duniya. Sama da wannan tanadi da aka musu a rayuwar duniya. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce innahu ala raji'ihi laqadir. Sannan Allah mai iko ne akan dawo da bawa akan wannan rayuwar. Bayan an halice shi daga mani ya zo ya rayu ya mutu, to innahu ala raji'ihi laqadir. Sannan Allah mai iko ne akan tayar da shi zuwa ga sabuwar rayuwa. Duk abin da muke yin nan za mu mutu kuma da mu tashi, da mu mutu kuma da mu tashi. To idan aka yi wannan tashin, to kuma an tashi kenan, ko a daɗin rai ko a ɓacin. Allah ya sa mu tashi cikin alkhairi. Allah ya sa mu tashi cikin alkhairi. Dabbobi ne su, ana tashin su za a rufe chapter su, amma kai da ka gankan nan ka zo kenan, ka zo kenan. Wanda ka shirya ma yadda za ka yi rayuwa cikin aminci, wanda ka shirya ma yadda za ka yi rayuwa cikin aminci, wanda ka shirya ma yadda za ka yi rayuwa cikin aminci. Yadda muka faɗa nan shekaru 60 ne 70, nan fa ka sha mai kenan, ka sha ruwa kenan. 60 ne zuwa 70. Lahira kuma har abada ne, ba shekara 1000 ba ne, ba shekara miliyan ba ne, har abada ne. Ba ran da za a ce kai baka nan, babu shi. To wannan ya sa wa'azin ƙur'ani sai ya karkata wajen yaya za ka mori waccan rayuwa ɗin ta har abada. Amma duniya idan ka tsaya ka yi abin da ya dace, duk yadda talauci ta addabe ka, in ka mutu ba dole ta rabu da kai ba?